Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi, littafin Sarauniya Jiha, wanda kuke saurara daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV a manhajar YouTube. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Lokacin da Yarima Safwan ya yi ƙundumbala ya afka ruwan nan ya fara ƙoƙarin ceto rayuwar budurwar nan, sai kawai wasu miyagun halittu masu kama da ƙadangaru, girmansu ya yi girman ɗan adam, suna tafiya a kan ruwa tamkar suna bisa turban ƙasa, suna riƙe da miyagun makamai. Kai tsaye za ka iya kiran halittun nan da aljanu ruwa. Suka nufo Yarima Safwan gadan-gadan suna ta ihu. Tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne, domin tuni ya saɓi karanto wasu dalasman tsafi, ai sai shi ma ya tsaya cir a kan saman ruwa ko motsin baya yi. Tuni ya jawo bakansa ya tsana kibbau marasa adadi, nan fa ya riƙa harbin aljanun nan kirka shi. Lallai aiki sai da kayan aiki, domin tuni ya riƙa tura su ƙiyama, haka yake zubar da su kamar kago, har wani tsalle yake yi a sama yana auna musu bala'i. Kankace haka kogin ya cika da gawawwaki, ruwan ya canza launi ya koma jajir. Aljannun nan ba su kare ba kuma ba su saduda ba, suka ci gaba da kusanto shi, inda shi kuma ya riƙa auna musu kibbau yana tura su ƙiyama. A haka aljanun nan suka gaske shi, suka fara kai masa sara da suka, suka yanyame shi, suka yi mara rumfa, suna shirin mai rubdugu. Amma da ya zaro wata doguwar kibiya mai kama da damashi, ya yi kurari gami da gunji, ya kai kora dama da hagu, ai sai ga fili ya samu. Gawawwaki suka riƙa zuba, jini ya riƙa feshi a ko'ina. Kai can wani aljani ya sungumi budurwar nan ya fita a guje. Ai ko da Yarima Safwan ya hango shi, sai ya kurma ihu ya fasa gayyar aljanu suka tarwatse, ya bi aljanin nan da ya ɗauki. Ya bi aljanun nan da ya ɗauki budurwar nan da matsanancin gudu, inda su ma aljannun suka dafa masa baya. Nan fa aka kasa tsere. Yarima Safwan na ƙoƙarin kamo aljanun da ya sungumi budurwar nan, su kuma aljannu na ƙoƙarin riskan Yarima Safwan. Kai ko da Yarima ya ga aljanun nan ba zai kamu ba, sai ya ɗina kibbau ya saki mai kibiya ta tafi aune ta soki aljani a baya ta huda shi. Aljani ya fasa ihu gami da kururuwa, ya jifa da budurwan nan, inda wani ƙaton kada ya buɗe baki da niyyar cife budurwan, amma ya makara, domin tuni kibiyoyi marasa adadi sun sami natsuwa a sassan jikinsa. Take kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Yarima Safwan ya ce budurwan nan ya fita a guje ya nufi gaɓar kogin. Shugaban aljannu ruwa ya kwarara ihu ya ce, "Kai tsinannu, kada ku bar shi ya kai gaba." Nan fa aka kasa tsere na ban mamaki, amma sai da Yarima Safwan ya haura ruwan nan da budurwan, sannan ya juya ya ga aljanun nan sun yi gungu suna yunƙurin fitowa tudu domin su riske shi. Sai ya ajiye ta wanda tuni ta suma kawai, sai ya dubi aljanun nan a fusace, ya ɗana kibbau marasa adadi ya ce, "Kai tsinannu, lalle fitinan ku ta yi yawa, ya kamata ku mutu." Ya kwarara ihu ya saki masa kibbau. Kayya, ƙaddara ta riga fata, domin tuni kibiyoyin suka yi ma aljanun diran mikiya, tuni wuta ta kama su baki ɗaya suka ƙone ƙulmus. Yarima Safwan ya yi ajiyar zuciya ya dawo gurin budurwar nan ya kalle ta a kwance tana a some, tsananin kyanta, sai da ya yi daƙiƙa 60 yana kallon ta, sannan ya yayyafa mata ruwa ta farfaɗo tare da juya fararen idanunta. Sai Yarima Safwan ya ji kamar ya rungume ta, tsananin kyanta ya ruɗa shi, take kamu da santa matsananci. Kawai sai ga budurwan ta miƙe ta ƙara nufar rafin nan da sauri. Yarima Safwan ya kama hannunta ya ce, "Haba ke kuwa, a kan me kike nema ki kashe kanki alhalin kina tare da maganin cutarki?" Budurwan ta juyo ta kalle shi ta ce, "Kai wane ne zaka iya yi min maganin damuwata? Lallai ka sake ni in kashe kaina, domin rayuwata ba ta da amfani." Yarima Safwan ya daka mata tsawa ya ce, "Ke mahaukaciya, ki sani kina gaban Yarima Safwan ne, ɗan sarki Safwan mai mulkin ƙasar Jus. Lallai ki faɗa min matsalarki, ni kuma zan miki maganinta." Budurwa ta nutsu ta ce, "Sunana Sarauniya Lumina. Na gaji mulki ne a gun mahaifina. Ina tare da jama'ata cikin kwanciyar hankali domin jama'ata suna matuƙar ƙaunata fiye da abin bautanmu. Haka ni ma ina matuƙar ƙaunar jama'ata fiye da rayuwata. Na tsani wata matsala ko yaya ta same su, to fa ko da zan halaka sai na samar musu maganin cutarsu. Kwatsam sai wata cuta ta faɗo ma jama'anmu, sai ƙuraje suka riƙa addabar jama'ata masu tsananin ƙaiƙayi. Idan aka ɗauki lokaci sai ƙurajen su fashe, sai wasu miyagun tsutsotsi su bayyana a jikin mutum, su riƙa cin naman jikin mutum, sai sun cinye naman jikinsa tsaf, sai ƙashi su cinye ƙashin. A haka jama'ata suke ta mutuwa. Al'amarin ya ta'azzara domin na nemi magani a faɗin duniyar nan na rasa.
Na rasa. Tsananin baƙin ciki ne yasa nake ƙoƙarin kashe kaina domin ba zan iya jure ganin mutuwar al'ummata ba. Ko da Yarima Safwan ya ji haka, sai ya yi matuƙar tausaya mata, sannan ya ce, "Ya ke sarauniya Lumina, lallai ki kwantar da hankalinki, domin ina mai miki rantsuwa da girman karagar mahaifina, sai na samar miki maganin cutar jama'arki. Ina mai roƙonki da ki bi ni birninmu ki zauna tsawon kwanaki 3, lallai za ki sami waraka." Ta amince, take ya ɗora ta a doki suka nufi birnin Jus. A lokacin da ya kai ƙofar garin Jus, sai ya tarar da tarin dakarun ƙasarsu da mahaifinsa tsohuwa Mazuzu sun yi dafifi a ƙofar garin Jus. Mamaki ya kama Yarima Safwan, shin me ke faruwa ne ɗaukacin jama'ar birninsu? Sai ya rage gudun dokin sai ƙarasa gaban jama'arsa. Tun kafin ya sami natsuwa, Sarki Salwan ya daka ma ɗansa tsawa ya ce, "Kai yaro, lallai ka sani mun taru a nan ne domin mu tabbatar maka cewa ba za mu bar kashe ƙasarmu ba da wannan yarinya ba, domin ita annoba ce, ciwon ajali." Yarima Safwan ya ce, "Haba babana, wannan yarinya tana buƙatar taimako kuma ya kamata mu taimaka mata domin gadonmu ne. Domin gadonmu ne." Kai tsohuwa Mazuzu, kai tsohuwa Mazuzu ta daka masa tsawa ta ce, "Lallai ka haukace, wannan yarinya munafuka ce, sannan annamimiya ce, ran jama'ar wannan birni take nema kawai." Sai sarauniya Libina ta da ƙasa ta ce, "Dama na gaya maka ba za ka iya kawar da damuwata ba, har kana rantsuwa da daraja da ƙimar mahaifinka, gashi ka kasa shiga da ni cikin birnin ka ma." Ta juya za ta tafiyarta, ai sai ya jiro ƙasa ya kama hannunta, sannan ya dubi jama'a sai ce, "Lallai ba makawa sai na shiga da baƙuwa ta ƙasata, ko da kuwa za mu yi musayan takubba ni da ku." Lokacin da Yarima Safwan ya yi rantsuwa cewa sai ya shiga birnin Jus da Lumina, sai dakaru suka ja daga suka tare ƙofa. Mahaifin da Sarki Salfan ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku mazaje, lallai a bisa umarnina, in dai har Safwan ya yi yunƙurin shiga da wannan tsinanniyar yarinya, to ku yi masa ruwan kibbau, lallai ku kashe shi." Take dakaru suka ɗana kibbau gami da taɓa kansu. Shi ma Yarima Safwan sai ya ja baya, sannan ya jawo bakarsa gami da ɗana kibbau marasa adadi. Tabbas matuƙar aka fara ba ta kashi za a yi asarar rayuka, domin Yarima Safwan ba ƙaramin ibilishi ba ne, shi gagara ba daune a fannin yaƙi. Ko da tsohuwa Mazuzu ta ga za ta ɓaci, sai ta yi tsawa aka dakata. Ta kalli Yarima Safwan ta ce, "Ka sani kai ne sarkinmu na gobe, saboda haka babu buƙatar mu yi musayan makami da kai, amma fa ka sani matuƙar wannan yarinya da ka zo da ita ta cutar da mu, to kuwa za ka mutu." Sai ta yi tsawa ga jama'a ta ce, "Lallai kowa ya kwantar da hankalinsa. Tabbas za mu zama masu kula da lura da duk wani al'amura na birninmu, lallai ba za mu bari ku cutu ba." Sannan ta kalli Lumina ta ce, "Ki sani ni na san ko ke wace ce, saboda haka ba za ki samu abin harinki a gare mu ba." Ita dai Lumina ba ta yi magana ba. Baki ɗaya jama'a suka koma cikin birni, inda Yarima Safwan ya kama hannun Lumina suka shige cikin birnin. Sai da Gimbiya Lumina ta yi kwanaki 3 a birnin Jus babu abin da ya faru. A rana ta huɗu sai Yarima Safwan ya fita farauta shi da ita. Lallai jama'ar gari kowa ya ga fitansu, haka dakarun sirri da aka sanya a kanta domin lura da ita suna biye da su a ɓoye cikin alƙalman tsafi. To bayan jama'ar gari sun ga fitarsu ne suka saki jiki suka kama harkokinsu har sun sha'afa ma da haɗarinta. Kwatsam ana cikin bauta a gaban wuta ma'abociya ruruwa domin roƙon buƙatunsu, sai da suka yi nisa a cikin bauta sun miƙa wuya sun shagala ga saduwa da abin bautansu, inda baki ɗaya suka rufe idanuwansu suna ta ambaton wasu harɗaɗɗun kalamai. Kwatsam sai Lumina ta bayyana a tsakiyarsu, babu wanda ya ganta domin baki ɗayansu idanuwansu a rufe suke, ba sa wani ƙwaƙƙwaran motsi. A hankali Lumina take takawa har ta isa gaban tsohuwa Mazuzu, wanda ta fi kowa natsuwa, gami da miƙa wuya ta ajiye sandar girma a gabanta. A lokacin da Lumina ta kai gaban tsohuwa Mazuzu, ta miƙa hannun da nufin ɗaukan sandan nan, sai wani jan haske ya fito daga jikin sandan ya daki hannunta. Wani masifaffen zafi da zugi ya shige ta, ta ji kamar ana feɗe fatar jikinta. Lumina ta kwarara ihu gami da ja baya a tare. Jama'ar birnin Jus suka buɗe idanunsu tare da miƙewa, sannan suka zara makamansu. Nan fa aka yi ido biyu da Libya tare da tiriri saboda masifar da ta same ta. A lokacin da ta yi ƙoƙarin ɗaukan sandan nan, a fusace Sarki Salfan ya ce, "Ke munafuka, lallai ki sani ba za ki iya sace wannan sandar ba, domin abin kiyayewa ce a gare mu fiye da rayukanmu." Kawai sai Libya ta ƙirƙire daga ta ce, "Kai wawan sarki, ka sani ni ce sarauniya Jiha." Dankari ai ambatan wannan suna sai da jama'a suka ja da baya, hankula suka tashi, domin suna da cikakken tarihin hatsabibancinta. Ta ƙara bushewa da dariya ta ce, "Kai tsinannu, shin za ku bari ne in ɗauki abin hari na salin alin ku rayu, ko sai na sabbaba muku mutuwa in jefe ku da balbalin bala'i?"
Tsohuwa Mazu ta ce, "Ke yarinya, lallai ki sani shi tsafi kogi ne, matuƙar kina wannan duniya sai kin ga wanda ya sha gabanki." Ta ɗaga murya ta ce, "Lallai ki sani ba za ki raba mu da kayan gadon mu ba." Kawai sai Sarauniya Jiha ta kwarara ihu gami da girgiza, take ta zama wata narkekiyar macijiya danƙari. Ai girman macijiyan kawai sai ya sanya mutane da yawa suka faɗi ƙasa somammu, tsofaffi da yara kuwa kai tsaye mutuwa suka dinga yi. Kayya! Shaiɗani shaiɗani ne. Macijiyar nan ta hangare bakinta tana wani irin ƙara mara daɗin ji, take wata mahaukaciyar iska ta riƙa fitowa daga bakin ta riƙa fatali da jama'a. Iya girman ƙato sai ta sama da shi kamar leda ta jefar. Tsananin ƙarfin iskan ta riƙa rusa gidaje tana baje su, take ta hargitsa garin baki ɗaya, iface iface yawaita, mutuwa ta riƙa zirga zirga tana rabce mutane tana tura su ƙiyama. Sai ka ta ɗau lokaci mai tsawo tana ɓarna a birnin Jus, sannan ta dawo siffanta ta ɗauki sandan nan ta ɓace. A daidai wannan lokaci ne Yarima Safwan ya dawo gari a hargitse, domin lokacin da suka fita daji da Limina suna cikin tafiya suna hira da ita, sai suka isa bakin wani ƙaton dutse. Sai da suka hau ƙololuwan dutsen nan da ƙyar suke hango ƙasa, sai ta kalli Safwan ta ce, "Ya kai Yarima Safwan, ka yi haƙuri, haƙiƙa na san ka yi yunƙurin taimako na, amma jama'arka ba su yarda da ni ba. Saboda haka anan za mu rabu." Kafin Yarima Safwan ya ce wani abu, tuni ta yi tsalle ta da ƙasa, ya kwarara ihu game da kiran sunanta. Tuni ya kama karanto kalaman tsafi cikin lokaci ƙanƙani, sai ga shi a ƙasan dutsen nan. Wani abin da ya ɗaure mai kai shine sai ya nemi gawar Limina ya rasa, sannan babu wata alama cewa wani abu ya faɗo ƙasa. Nan fa ya tsorata, kalaman tsohuwa Mazuzu ya faɗo min a ransa lokacin da take cewa, "Lallai ka sani ni na san ko ke wace ce, kuma ba za ki iya raba mu da kayan gadon mu ba." Ya kwarara ihu gami da hayewa dokin sa ya nufi birnin Jus. Lokacin da ya isa birnin ne ya tarar da mummunan ɓarnar da sarauniya Jiha ta yi ma jama'arsa. Ai sai ya duro ƙasa, sannan ya durƙushe bisa gwiwowinsa, ya ɗora hannuwansa a kaya, fashi da kuka mai tsanani gami da ban tausayi. To a lokacin ne baki ɗaya jama'ar birnin Jus suka kewaye shi suna mai kallon tsana. Lokacin da jama'ar birnin Jus suka kewaye Yarima Safwan suna mai kallon tsana game da takaici, sai ya dukar da kansa ƙasa domin ya san ya aikata babban kuskuren da ba zai taɓa iya gyarawa ba. A halin yanzu hukunci kawai yake jira daga tsohuwa Mazuzu ko kuma mahaifin Sarki Salwan. Tsohuwa Mazuzu ta bayyana cikin mummunan siffa ga mai tsananin fushi, san babu walwala ko annuri a fuskanta. Ta je gaban Yarima Safwan ta kama gashin kansa ta ce, "Kai Yarima, lallai ka cutar da jama'ar wannan ƙasa baki ɗaya, yaro da babba, kai sanadiyyar raba mu da sandarmu, abin alfaharinmu kuma abin dogaranmu." Ta ci gaba cewa, "Tabbas ababen bauta suna fushi da kai, kuma mu ma muna cikin tashin hankali domin suna dab da tsine mana." Ta ɗaga murya ta ce, "Lallai a bisa wannan zunubin da ka aikata mana za ka karɓi hukunci." Ta yi shiru, shi ko Yarima Salwan sai kuka yake rusawa game da tsananin takaici, zuciyarsa cike da tsanan sarauniya Jiha. Can tsohuwa Mazu ta ce, "Lalle a bisa zunubinka za ka zauna a gidan kurkuku har na tsawon rayuwanka." Kwatsam sai aka ji wata murya na cewa, "Ya ke mai gida Mazuzu, wannan hukunci naki bai yi ba, kuma baki adalci ba." Baki ɗaya hankalin mutane koma gurin da sautin da ke fitowa. Ai sai jama'a suka yi su tozali da Sarki Salwan, mahaifin Yarima Safwan, ransa a ɓace, guri ya yi tsit. Inda Yarima Safwan ya ji sanyi-sanyi a ransa, tsammani yake zai samu sassauci a bisa hukuncin Mazuzu. Sarki Salwan na ƙarasowa ya dubi tsohuwa Mazuzu ya ce, "Ya ke mai gida Mazuzu, lalle ni da jama'a ta san ba ma buƙatar rayuwar Yarima Safwan. A bisa da haka mun zartar mai da hukuncin kisa ta hanyar sare mai kansa a bainar jama'a kuma a gaban abin bauta mu wuta ma'abociya ruruwa." To a daidai nan ne Sadauki Ashraf ya shiru ya dubi abokan tafiyar sai ce, "To kun ji labarin gwanin harbi iyayen seti Yarima Salwan. A halin yanzu za sa'a 3 ya rage a sare kansa. Matuƙar ba mu hanzarta ba to kuwa za mu rasa shi." Tuni Yarima Baulaƙi, Jaruma Shamsira, Sarkin Ɓarayi Madugu uban tafiya suka miƙe game da hayewa dokunansu. Tuni Sadauki Ashraf ya zaburi dokinsa. Dokin ya yi wani fitan ɓulgo gami da tada ƙura, ya ɗauki hanyar birnin Jus, inda abokan tafiyarsa suka rufa mai baya, gudu suke yi tamkar walƙiya, ta yadda abin ya zai musu gasa, in wannan ya wuce ɗan uwansa da gudu, sai shi ma ɗan uwan nan nasa ya yi ma dokinsa ƙaimi ya rama. A haka suka dinga keta tsaunuka da kwazazzabai har suka isa birnin Jus. Suka riski ƙofar birnin a buɗe, kai tsaye suka shige cikin birnin. Ba su yi mamaki ba ganin baki ɗaya birnin babu kowa kamar kufayi, kuma garin tsit kamar mutuwa ta baza tarko. Sadauki Ashraf ya ce, "Lallai jama'ar wannan birni suna wajen kashe Yarima Safwan. Mu hanzarta kan mu makara." Tuni suka yi kudu.
Tuni suka yi kudu. A tsiyace tun daga nesa suka hango dandazon jama'a sun sanya Yarima Safwan a gaba, an gurfanar da shi a bisa gwiwowinsa, ga wuta na ci ranga-ranga. Sai suka hangi wani murjejen ƙato, girmansa ya wuce misali, ya zaro wata sharɓeɓiyar takobi mai taken "Gaya ma jini na wuce". Ya biyo baya. Ƙaton ya riƙe takobin da hannu biyu, ya kalli tsohuwa Mazuzu, ta yi umarnin da ya datse kan Yarima Safwan. Ƙaton ya kwarara ihu, ya ɗaga hannayensa sama da nufin ya datse kan Yarima Safwan. Dan ƙari cikin hanzari kuma a tare a lokaci guda, Yarima Baulaki, Sadauki Ashraf, Jaruma Shamsu da uwan mazaje, Madugu uban tafiya, sarkin ɓarayi, suka ɗana kibbau, suka taɓe ɗamaransu, suka saki harbi. Kibiyoyin suka tafi a aune kuma a lokacin da ya dace, domin saura kaɗan murjejen ƙaton nan ya soke takobinsa a wayan Yarima Safwan. Sai dai ya makara, domin tuni kibbau sun dira a gadon bayansa, suka huda bayan ƙaton nan, suka fasa ƙasusuwan ƙirjinsa, suka fice. Ƙaton ya kurma ihu, ya yi sama ya faɗo matacce, ko shurawa bai yi ba. Dan ƙari a sai Sarki Salwan ya miƙe game da kwarara ihu baki ɗaya. Jama'a suka yi duba ta inda kibbau ɗin nan suka fito, ai sai suka yi ido biyu da jarumai huɗu bisa dawakai. Kayya, ai a fusace a hassale mutanen birnin Jus baki ɗinsu suka zara takubba ba tare da an ba su umarni ba, suka afka masu Yarima Baulaki da yaƙi, suka shiga kai sara da suka, inda su ma suka mai da martani. Yaƙi ya ƙullu, fitina ta auku, masifa ta samu gindin zama. Nan fa Sadauki Ashraf ya riƙa wasa da rayuwar mazaje kamar wani mayunwacin zaki a garken tumaki. Haka yake cafka game da damƙa yana karyawa, sai ya damƙi sama da ƙarti uku ya fitari da su. Ita ko Jaruma Shamsiya sai ta riƙa kai duka wuyan mazaje suna faɗi sumammu, tana banke wasu da ƙafafunta. Shi ko Yarima Baulaki da bayan takobi ya riƙa marin mazaje suna kifewa ƙasa sumammu, inda Madugu ya riƙa kama kawunan mazaje yana kwararawa suna faɗi ƙasa a some. Gumu yayi gumu, sam su Yarima Baulaki ba sa kisa, amma matuƙar kai aron gama da su, in dai ba su karya ka ba, to ba makawa sai ka suma. Cikin lokaci ƙanƙani suka bazar da fiye da rabin mazajen garin a ƙasa, wasu sun suma, wasu sun kakkarye, inda suka yi ma wasu miyagun raunuka. Kai ko da 'yan maza suka ji wuya sai suka ja da baya, suka zuba masu da sauƙi Ashraf idanu, suna musu kallon aljannu a ɗimauce. Duk wannan masifa da aka yi, Yarima Safwan na nan a durƙushe bai motsa ba a inda yake a fusace. Sarki Salwan ya miƙe ya daka masu Sarki Ashraf ya ce, yana cewa, "Kai ɗanannu tambaɗaɗɗu, shin su waye ko kuma wani zunubi muka aikata muku kuka yi mana wannan ɗanyen aiki?" Yarima Baulaki ya ce, "Mu ne dakarun fansa, kuma mun zo ne mu ɗauki ɗanka Yarima Safwan domin mu tunkari Sarauniya Jiha azzaluma." Sarki ya ce, "Lalle kun makara, domin mun riga mun yanke masa hukuncin kisa, kuma babu wani mahalukin da sai tsaida mu." Jaruma Shamsu ta daka ma sarki ɗaya ta ce, "Kai wawa, lalle za a yi barin jini game da gonar gawawwaki." Ta nuna shi da tsirin takobi ta ce, "Ka sani inda dakarun fansa suka nemi abu, ko da a hannun maƙiyansu ne, to fa dole a basu ko kuma a gamu da balbalin bala'i." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun wannan littafi na Sarauniya Hajiha. In Allah da gobe za ku ji mana ci gaban wannan labari. Ku kasance da mu a tashar Hausa Novel TV. Ni mai karantowa Shuraihu Usman ke cewa.